Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Atiku Abubakar ya ce saɓanin bayanai OAGF da CBN kan asusun PFIPC ya fallasa gwamnatin shugaba Tinubu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya sake yi magana kan badakalar hukumar PFIPC. Atiku ya ce sabbin bayanan da ofishin Akanta Janar na tarayya OAGF da Babban Bankin Najeriya CBN suka bayar kan buɗe asusun PFIPC ya fallasa gwamnati. Jaridar Daily Trust ta ce hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da babban mataimakinsa na musamman kan sadarwar jama'a Frank Shaibu ya fitar a ranar Laraba 22 ga watan Yulin 2026. Atiku ya ce shaidar da CBN ya gabatar a gaban majalisar wakilai ta saba matuka da bayanan da OAGF ya gabatar a baya. Ya ce wannan ya jefa gwamnatin Tinubu cikin ɗaya daga cikin manyan rikice-rikicen samun yarda a tarihin dimokuraɗiyyar Najeriya. Jaridan Punch ta kawo labarin. Wannan ne inda ake ganin ɓoye-ɓoye ya fara. Wata hukuma ta musanta ba da izinin buɗe asusun PFIPC tare da zargin cewa an yi jabun takardu. Wata kuma a gaban wakilan al'ummar Najeriya ta ce an buɗe asusun ne bisa umarnin Akanta Janar bayan bin ka'idodi da suka dace. Ba zai yiwu bayanan biyu su zama gaskiya ba. Idan hukumomin biyu masu kula da harkokin kuɗi da tsara hada-hadan kuɗi suka fito suka saɓa wa juna kan wannan mu'amala guda, babu wani shugaba mai muhimmanci da ke buƙatar hasashen gaibi domin sanin cewa gwamnati ta faɗa cikin wata hanyar yaudara da kuma babbar matsalar amincewa. Shugaban ƙasa ba zai ci gaba da kallo daga gefe ba yayin da gwamnatinsa ke wargaje saboda saɓanin bayanai. Dole shugaba Tinubu ya amsa tambaya mai sauƙi: wani bayani ya yarda da shi, na Akanta Janar ko kuma Babban Bankin Najeriya? Idan bai yarda da ko ɗaya ba, me yasa bai ɗauki mataki ba? Duk ran da ya kara jinkirta ba da umarnin gudanar da bincike na hakika mai zaman kansa, yana kara zurfafa zargin jama'a cewa kare martabar gwamnatinsa ya fi kafa gaskiya muhimmanci a wajensa, in ji Atiku Abubakar. Atiku ya ce 'yan Najeriya na bin shugaba Tinubu bashin haƙuri saboda jagorantar abin da ya kira rugujewar tsari ba da amsa ga jama'a, tsarin ba da amsa ga jama'a da ba a taɓa ganin irinsa ba. Ya ce idan shugaban ƙasar ba zai iya dawo da amincewar jama'a nan take ta hanyar gudanar da bincike na gaskiya mai zaman kansa tare da tabbatar da cewa duk wanda ke da hannu a fiskokin hukunci ba, to ya rasa iko na ci gaba da zama a mulki. Abinda ya dace abu ne mai sauƙi, ya nemi afuwar 'yan Najeriya sannan ya yi murabus, in ji Atiku Abubakar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.